Abubuwan da mutum zai don samun kusanci da Allah shine yayi farillai kuma yayi nafiloli. Yayi farillai domin wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Ba abin da bawana zai yi ya samu kusanci zuwa gare ni sama da ya kula da farillai. Haka ka kula da salloli biyar a cikin jam'i, ka kula da azumin Ramadan, kutiba alaikumus siyam, ka kula da bada zakka idan kai ma abocinta ne, ka kula da aikin hajji, inna la farada alaikumul hajj, ka kula da dukkan abubuwan da wa farada fara'ida, duk abin da ka san farilla ce ta Allah wajibi ne, kamar ba da haƙƙin wani, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanat, miƙa amana idan an baka. Duk waɗannan abubuwa ka kiyaye su na dole dole nan, to za ka zama makusanci ga Allah. Sannan abu na biyu shine sai ka zo ka yi ƙari da nafiloli, nafiloli na cikin zuciya, yawan tuna Allah, yawan khushu'i da har zai iya sa ka yi kuka. Wannan ba farilla ba ne, amma yana daga cikin nafiloli da suke sa mutum ya zo kusa ga Allah. Sannan nafiloli na harshe, yawan karatun Alƙur'ani, yawan ambaton Allah, yawan al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Sannan kuma nafiloli na aikin gaba, yawan salloli, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, yawan ba da sadaka bayan ka ciyar da iyalanka, duk abin da ya rage, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qulil afu, duk abin da ya rage sauran nan ka rinka yawan bayarwa. Ka taimaki addini kuma ka taimaki mutane masu addini. Sannan abu na ƙarshe shine ka kusanci Allah ta hanyar wato dukiyarka, ta hanyar gaba shine na uku, sai kuma ta hanyar dukiyarka, shine wanda muka faɗa yanzu, wa atal mala ala hubbi. Duk wanda ya kiyaye waɗannan ta hanyar nafiloli waɗanda ba Allah ne ya ɗora shi ya sa masa ba, to wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawana ba zai gushe ba yana ta ƙara kusancewa gare ni ta hanyar nafiloli. Don haka ka kula da farillai, ka kula da nafiloli, za ka samu kanka kusa ga Allah, kuma ka yi su saboda Allah.
In kana son ka rayu cikin albarka, ka bar wannan gidan cikin albarka da haske da annuri, ka lazimci karatu Alƙur'ani. Komin ƙanƙantar ayoyin da za ka riƙa karanta a rana, ka samu wani ɓangare na Ƙur'ani kaga ka karanta, domin baka sani ba, wataƙila ita ce ranar ka ta ƙarshe. Shine littafin da in dai kana yawan taɓa shi kana karanta shi, to gwargwadon yanda kake yawan karanta shi, gwargwadon yanda ake haskaka ka, gwargwadon yanda kake matsowa kusa da Allah subhanahu wataala. Shine littafin da lallai karatun shi ibada ce mai girma, kuma yana sa mutum ya riƙa matsowa kusa da Allah subhanahu wataala, yana sa mutum ya rayu cikin haske, ya mutu cikin haske, a karɓi shi da haske. Kaga wanda bai iya Qur'ani ba, gaba ɗaya cikin duhu yake a rayuwarsa. Duk yadda ake ganin duniyar shi tana da wani haske, ƙarya ne kawai. An masa wannan abin da aka yi masa istidraji ne, istidraji ne tabbas. Saboda haka mutum ya samu abin da zai yi. Kun dai ga gashi nan.
Kullum a abin da ya shafi kusanci da Allah da kyawawan ɗabi'u da tsarkin zuciya da ibada, ka kalli kuma waɗanda suka fi ka. Kana siffantuwa da wannan siffar, zaka ji abubuwanka sun canza. A babin ibada kullum zaka riƙa raina ibadarka, kuma abin da ya kamata kenan. Saboda daga cikin tarko da shaiɗan yake ɗana ma bawa shine ya riƙa baka natsuwa a babin ibadarka. A kai, mu alhamdulillah, ai mu akwai wata rana wani bawan Allah da kunne na naje yana cewa, kai, ai mu in dai sha'air diniya ne, ai mu alhamdulillah. Ma'ana in dai ibada ce ka ai mu alhamdulillah. Kaga shaiɗan ne yake so ya zama yadda shi. Me ya kamata ya ce? Har yanzu ba mu kai ko ina ba. Kuma da gaske, ba tawalu'u na baki da mutane suke ba, min qalbik, khalisan min qalbik. Ka ji cewa eh, in kana kula da salloli akan lokaci, to shin sallar ta tsayu? Ma'ana ta tsayu, umaninanta, khushu'inta da halartowar zuci da tasirantuwa da sallar, duka an same su.
Zunubi. Inda kana jin kiɗa, ka daina.
In kana zuwa filin wasa da ake sabo, ka daina. Idan abokanka suna magana na cin naman mutane, kana shiga, ka daina. Duk wani abu da zai sabbaba aikin zunubi, sai ka nisance shi. Wannan shine zai taimake ka.